Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilimantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin Zafin Hawaye Na, wanda Balkisu H. Muhammad, matar Awalu by Force Zage, ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a daidai lokacin da Muhsin yake shiryawar nasa abincin da zai kai mata asibiti, sai Jamila ta shigo tana ƙyalƙyala mishi dariya. "Yayan su Rahama, me zan gani haka?" Sai ya je wukar gefe ya dube ta, "Ban gane ba." "Haba yaya, namiji kamar ka mai aji wanda bai rasa komai ba ya tsaya irin wannan wahalar, wannan aiki ai na irinmu ne fakirai." Sai ta yi tattaki gaban shi za ta ɗauki wukar. "No, ki bani na ƙarasa please." Cikin wata yaudararriyar murya take cewa, "Muddin ina kusa na yi alkawarin ba za ka wahala ba, haba me amfani na? Na gode da kulawarki, amma ki bari ni na sa kaina, na ambata zan yi, kin ga ko ba zan zama makareci ba ko?" Ta dube shi cikin ƙanƙance idanu. "Au, ba kai ne za ka sha ba, don wa za ka yi wannan, wani mai sa'a ne?" "Oh, Jamila, kina sani magana da yawa ba, yanzu kaina zai fara ciwo, ki je da Allah." Sai ta haye kan firij tana kallonsa cike da mamaki, yana ɗaure wata lafiyayyar kula wadda in baka sani ba sai ka zaci da zinari aka sarrafa ta don kyau, ga wani ɗaukar ido da take faman yi. Sai ɗan dube ta da wutsiyar ido, yaga ta cika ta yi fam, gaba ɗaya idanunta a kansa suke. Ya kada kai kurum. "Please, ki tashi ki fita." Sai ta diro daga kan firij ɗin ta fita tana fushi. Muka ce ɗakin Momi Amina ta nufa, ta dube ta cikin tsuke fuska. "To me ya haka?" "Ni fa yaya na gaji, gwara ki sama min lafiya, wannan mutumin na bani wahala da yawa. Kin hana ni ayyukan gabana, kin hana ni fita ko ina duk saboda shi, amma har yau babu abun da ya sauya, maimakon ma ya so ni sai ma mutunci na da ke raguwa a idanun shi." To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. To ta san tijarar Jamila, don haka ta sassauta fuska cikin muryar rarrashi ta soma faɗin. "To amma da na hana ki ɗin da me na rage ki? Eh, me kike samu a da wanda ba kya samu yanzu? Me kike ci a da wanda ba ki ci a nan gidan? Kullum fa zaman 10,000 kike yi. Na yi imanin ko aiki kike yi ba za ki yi aikin da za ki samu 10,000 ba a rana. Don haka ki ƙara haƙuri, muradin mu dab yake da cika. Kada ki rusa mana tsari. Wallahi duk abin da za a samu alheri sai an ci wuya. Ni na san abin da na taka, wannan mutumin ya wuce duk inda kike tunaninsa. Mai kuɗi ne na gasken gaske. Yanzu dai ga 30,000 ki sayo kayan kwalliya." Sai ta soma dariya. Yaro yaro ne, ke nake magata fa Jamila. "A'a dai yaya, kanki kike son gyarawa, sai dai kin san nima jan wuya ce, ba na sarrafuwa ta daɗi." "Yi mana shiru, ‘yar wofi." Za ta fita ta dakatar da ita. "Yanzu ina son ki maƙale mishi ki ga inda za shi. In gurin abokinsa ne, ki yi ƙoƙarin cusa kanki. Ki samu shiga gurin abokin. Da taimakonsa Muhsin ɗin zai so ki. Musamman idan kika yi sa'a ɗan talakawa ne. Kin ga ba zai yi wahalar sayuwa ba, ‘yan kuɗi kawai za mu bashi ya zama ɗan kanzaginki a gurin Muhsin." Gaba ɗaya suka sa dariya. "Shirya da shirinki mu koma falo, na san shi ma dab yake da fitowa." To ƙarfe 5 ya fito sanye da shadda ruwan toka ta sha aiki da hula a kan shi da ɗan siririn sajensa a kwance lub-lub gwanin ban sha'awa. Gaba ɗaya gidan ya ɗume da ƙamshin sassanyen turarensa. Jamila zaune a gefen Momi Amina tana shan kankana, ita ma sanye da riga da siket ɗamammu da ɗan siririn gyala a kai. Attachment ɗin kanta ya bazo bayanta, fuskar nan ta tabbajau da kwalliya. "Wow, Yaya, wa nake gani da shigar Hausa? Jamila ta faɗa tana kallonsa. Sai Momi Amina ta yi dariya. Ni kaina mamaki nake yi, yaro na ashe har yanzu ba a mance da gida. Ya yi ƙayataccen murmushi. Momi, ai wanda ya bar gida gida ya bar shi, ai ko a can shiga ta kenan. Ta jinjina kai, amma ka yi kyau. Sai Jamila ta miƙe cikin zara handset daga cikin jaka ta dinga ɗaukar shi hoto. Jamila, ya isa haka. Ok, shikenan Momi. Wannan shiga da ni ta dace, don haka sai mun dawo. Sai bi ta da kallo. Ta kai hannu ta karɓe kwandon da ke riƙe a hannun shi. Momi, kin ji wannan babar tawan da tsokana? Jamila da Momi Amina suka dubi juna. Kalmar ta sosa zuciyoyinsu amma suka kanne. A da gaskiyarta, ko ni da a shirye nake da niza. Jamila, sai kun dawo ko? Sai kada kai kawai ya yi waje tana biye da shi. Tuni ta haye gidan gaba. Wai ke da gaske kike yi? Kin san yanzu ina zani? Sai ta daga kafaɗa cikin taɓe baki. Ya buɗe motar ya shiga. Eh, kin ga kuwa wannan kan naki zai yi tsada, ya faɗa yana lumshe ido. Yadda yake maganar ya bala'in kashe mata jiki, ji take yi kamar ta janyo ci. Me kake nufi? Sai ɗaga mata gira. A ki dai gano mana. Zan iya bin ka koma ina ne, in ka kai ni zan yi alfarin cewa mutumin da na fi ƙauna ne a rayuwata ya sai da ni. Ko da an zo yanke min kai hakan zan sa a raina. Yin haka zai hana ni jiyo raɗaɗin mutuwa. Ki dai faɗi gaskiya matsoraciya. Gaskiya matsoraciya. Ta ƙyalƙyale da dariya. Barkwancinsa ke sawa take kewarsa, shi ke sawa take son sauya tunaninta. Yana tada mota gaba ɗaya idanunta a kan shi, sonsa take ji yana bin duk wasu gaɓoɓi na jikinta. In Allah ya mallaka mata shi ta gama rabauta. Tana yi mashin mahaukacin so, ina ma za ka so ni, ta ce a hankali. Eh, me kike cewa? Sitifar da ido, ban ce komai ba. Juya akalan motar shi yayi zuwa wani supermarket ya yi parking. Ki jira ni in fito ko? Kamar sayayya kake son yi ko? To in haka ne ai zan yi maka amfani ko a gurin yi maka dako. Kafin ya sake magana har ta fito. Loda kaya yake yi tamkar bai san zafin kuɗi ba. Tun tana mamaki har ta kai ta zura mishi ido kawai. Ya dube ta, ki ɗibi duk abin da kike buƙata ke ma. Ta ɗaga gira tare da taɓe baki, ba ni buƙatar komai. Gaba ɗaya jikinta ya la'asar. Ruwan roba kusan katan nawa ya ɗiba. Bai sake tanka mata ba, suka biya kuɗi aka sanya 'yan dako suka dinga jidar kayan zuwa cikin mota. Tun da ya soma tukin bata sake magana ba, gaba ɗaya ta cika da zulumin wa yake kashewa waɗannan maƙudan kuɗaɗe haka. Ras gabanta ya buga, wani gumi ya karyo mata ta tsakiyar ka. Shin waye wannan? Allah ya saba mace bace. To, Abubakar mahaifin Nazma, kamar yadda ya saba in yana gurinta ba shi da lokacin komai sai na ya sa ta farin ciki. Don haka musamman ya je ya siyo mata littattafan labaran ban dariya ya ta karkare yana karanta mata. Dariya take faman tuntsirawa daga kwance, gashinta ya rufe mata fuska. Ba su ji shigowarsu ba. Tun da suka shigo ɗakin ta lura da kyakkyawan yarinya mai siffar Larabawa ɗauke da wani baƙin gashi, sai dai saboda lulluɓe fuskarta da gashin yayi bai sa ta gano fuskar ba. Ras ras gaban ta ya dinga faɗuwa lokacin da Muhsin ya ja tunga a gaban gadonsu. Sannu malam. Sai Abubakar ya yi firgigit, suka yi ido biyu da ogan nashi kamar ya durƙusa. Sanda zuwa. Ita kan Nazma ta kasa motsawa saboda kunya.
A sace ta dinga kallonsa. Abubakar ya bashi kujera, ya nuna wa Jamila gefen gado, ya yi saurin gaida Abubakar, bai son ya kaskantar da kansa a gaban Jamila ta samu na ɗorawa. Ita ma sai ta gaida shi sheƙeƙe. Nasma ga da sauri Muhsin ya katse shi, ya san ba zai wuce ya ce ga oga ba. Malam, ƙyale ta. Tana jin sarai a hankali ta kai hannu ta lalubo gele, ta yi saurin rufe kanta da shi, ta miƙe zaune tana murmushi. Ya salam, wani irin kyau da Jamila ta daɗe ba ta ga ɗan Afirka da shi ba, sai dai ta gano an tura ta gani a gurin Nasma. Gashin girarta da kuma tunta su suka fi komai tsone mata ido. Ras gabanta ya sake bugawa. Sannun ku da zuwa, ta faɗa cikin nuna girmamawa. Yana murmushi, ya jikin? Ta ce da sauƙi, cikin wata dasasshiyar murya, murya da ta sanya shi ya dinga jin shi cikin wani yanayi. Jamila ta dinga sata kallonsa, tana lura da yake sata kallon yarinya kamar wani maye. Ta gama kuluwa tana jin zuciyarta tamkar za ta tarwatse. Malam, yau a gabanka za a yi. Jamila, miƙo min kwandon nan. Tana kumburi cikin tura baki ta miƙa masa, ya karɓa ya buɗe ya zuba mata farfesun a wani ɗan plate mai kyau. Alƙawari sai baba ya ce eh, cikawa, yana dariya. Baba, da dai ka bashi sai an jima sai na ci. Wayo zaki mun malama? Eh, lalle yanzu zan kira likita, babu makawa sai an yi alluran nan. Ya miƙe kamar gaske, sai ta yi nare-nare da ido. Baba, zan ci to. Sai kuma ya zauna yana yi mata dariya. Yawwa. Ta karɓa ta soma ci, ya tausasa murya. Da yaji ko? Sai ya miƙa wa Jamila makulli, je ki inda yara ki sa su shigo da kayan nan. Ta karɓi makulli ba tare da ta tanka mishi ba. Ya lura sarai da yanayinta. Dariya ta dinga bashi, ko da ta koma bata iya dawowa ba, yara ta nuno wa ɗakin suka dinga shigo da kayan. Ya ɗauko ruwan roba ya buɗe ya tsiyaya mata a kofi. Kada a fara bata wani ruwan in ba wannan ba. Yanzu ne ta sami sukuni lokacin da ta ga Jamila ta fita, saboda ta lura da wani wulaƙantaccen kallo da ta dinga jifarta da shi ita da babanta. Shi kanshi Muhsin ya ji daɗin hakan. Ta dire kofin ruwan ta soma tari saboda kallonsa ya soma isarta. Da ƙarfi ya ce ke? Duk suka mai da hankali kan shi. Malam, kaji za ta ƙulla mun ko? Suka sake natsuwa don jin abin da zai ci. Ya kafe ta da ido. Kina son ki ce ba da zuciya ɗaya na baki ba ko? Abubakar ya dariya tare da ɗan kaɗa kai. Mutum yana da barkwanci, hakika shine kaɗai zai dace. Sai dai ya katse tunaninsa a lokacin da ya jiyo sautin murmushinta har fararen haƙoranta masu ɗauke da siririyar washirya suka bayyana. Ta ce, babana, ji na yi gishiri ya yi. Sai ta yi shiru lokacin da ya zuba mata manyan idanun shi. Gaba ɗaya juye mata bombi sak. Ya ilahi alamina. Ta yi maza ta ambata. Ta yi ƙoƙarin sai ta kanta tare da yin yaƙe. Ya ki ƙarasa mana. Babanta ya ce, a lalle farfesun ya yi daɗi, ai mafi akasarin san take haifar da ƙwarewa. Shi kuma Muhsin ya yi ta mata shirme yana sani, ita kuma tana faman dariya. Gaba ɗaya ya mance da rayuwar Jamila wace bari a cikin mota. Harguwa kiransa da ta yi ya sa shi tunowa da ita. Yi saurin miƙewa yana duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. To, kukunki zai tafi, me madan take buƙata a zo mata da shi gobe? Ta dinga murmushi. Haka ya ci gaba, kullum zai ziyarci asibitin kusan so uku, san baya gajiyawa. Hakan ya sanya shakuwa a tsakaninsu. Kafin a sallame su gaba ɗaya sai da ya sauya mata duk kayan sa wata da baba ya tanada domin ta, da kuma kayan su gado da na kyale-kyalen mata, abin sai wanda ya gani.
Kayan ciye-ciye waɗannan ɓangaren su daban. Ko da aka sallame su, da kanshi ya ɗebe su zuwa gida. To a can gida, cikin damuwa Jamila ke ma Momi Amina magana. Yarinya ce fa 'yar mitsitsiya, ke da gani za ki gano waɗannan mutanen ba su ba shi haka ba, sai ma kin ga yadda yake narkewa a gabanta. Jamila, ki kwantar da hankalinki, ki dai tabbatar kin gano gidan su yarinyar, ni kuma kafin nan zan yi ma mahaifinsu maganar ku, na tabbata zai yi yadda na ce. Ki bani lokaci don muke da cikan muradinmu. Ke kullum magana ke kenan cikan muradi, shin yaushe ne wannan muradin zai cika? Gashi tun ina ɗaukar lamarin wasa, yau an waye gari na mutu a son sa, in yake amincewa da ni na san mutuwa zan yi. Sai Mummy Amina ta dube ta cikin zare ido. Jamila, kada ki cuce mu, haka muka yi da ke? Eh, ba mu yi da ke ki so shi ba. Da dafa ta tana dukan kirjinta. Za ki rusa mana tsari in kika bari son sa ya shige ki, ba za ki aiwatar da abin da muke so ba. Za ki zamo raƙumi ne shi ya zamo akala. Ban ce ki so shi ba, ƙin shi nake so ki yi, saboda in muradin mu ya cika ba zai ɗauki lokaci ba zai mutu. Mutuwa nake so yayi. Na tsane su tsana mafi muni, don Allah kada ki yi min haka. Ta kai hannu ta tura hannun Momi Amina daga jikinta. Ina son shi, kuma ke kika koya min, ruwanki ne ki yi dabarar da za ki yi na koyi ƙinsa. Haka ta bata tsaye baki buɗe, ta cire ɗan kwalin kanta ta cillar, tana faman kai komo cikin neman mafita da haɗa gumi ka shirɓan. Jamila za ta sanya ta haɗiyar zuciya. Wai me yasa muradi na bai cika a rayuwa? To, mace mai kamala da cikar zati, kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar addini ya ratsa ta. Sanye take da hijabi, ba ka ganin ko ina nata sai tafin hannayenta da fuska. Waye? Ta ce lokacin da ta ji bugun ƙofa. Ni ne, ta ji an faɗa daga waje. Duk da bata ɗauki murya ba, hakan bai hana ta zare sakatar ba. Sai ta yi turus, tudun idanunta suka ciko da ƙwalla. Waye nake gani kamar Muhsin? Mafarki nake yi? Yi murmushin jin daɗi. Ummi, ni ne. Hawayen suka ƙarasa gangarowa. Ki yi haƙuri, ya ce. Ta kasa magana. Sai ta yi mishi nuni da ya shigo ciki. Cikin rashin kuzari ya shiga, bai zauna ba, ya dinga bin komai na gidan da kallo cike da tausayawa. Yana cike da tsanar kansa. Ƙanwar mahaifiyar shi uwa ɗaya uba ɗaya take cikin irin wannan rayuwa. Da ƙarasa shigowa ta nemi guri ta zauna, ya matso kusa da ita, ya dire gwiwoyinsa a ƙasa tare da zube hannayensa a gwiwoyinsa. Idanunsa sun yi jajir, muryar shi a ɗashe. Kada ki tuna baya, ki yafe mana, ba mu da kamar ki Ummi. Muhsin, ban taɓa riƙon ku ba, akan me zan riƙe ‘ya'yana? Na sani ita ƙarya fure take ba ta yaya, duk daren daɗewa za ku dawo gare ni. Na riƙe amanar da yaya ta bani, muradi na kenan a rayuwata, ina son Ubangiji ya tabbatar min da haka. Ubangiji zai tabbata Ummi, lokaci yayi. Da rintse ido tana kuka, ya dinga lallashinta sai da ya ga ta sami natsuwa ya koma kujera ya zauna. Haka ta dinga bashi labarin abin da ya dinga faruwa bayan baya nan, da kuma bashi labarin irin kiyayyar da Momi Amina ta dinga nuna wa Bombi, da yadda ta dinga haɗa shi da mahaifinsa har kawo kan Aisha da zamansu da ita. Gaba ɗaya fa ta kasa bani dama na raɓi inda Bombi yake. Ya jinjina kai. A da na yi zaton zancen Aisha ne, ta daɗe da son fahimtar da ni, na yi zaton ‘yan ubanci ne ke motsawa. Mun sha yin faɗa da ita duk akan haka, ashe tana ƙoƙarin ganar da ni ne. To masu sauraro, bar mu tsaya a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Muna maraba da shawar.